Babban abin da za mu koya daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tarihin musulunci gaba ɗaya, tun daga kan manzon Allah ma sallallahu alaihi wasallama, shine mafita dangane da tattalin arzikin al'umma yana kasuwanci da sana'a ne, yana business ne, ba jiran wani aiki a ƙarƙashin wani dole ba. Sayyidina Abdurrahman bin Auf, lokacin da aka yi hijira daga Makka zuwa Madina, tun yana Makka shi mai kuɗi ne, ɗan kasuwa, miliyoniya ne, ko ka ce biliyoniya ko multimillionaire ko wani abu makamancin wannan a wancan lokacin. Amma saboda tsira da imaninsa ya haƙura da duk abin da yake da shi, ya koma Madina. Yana zuwa, mun san abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙulla ɗan uwantaka tsakanin mutanen Makka da Madina, da yadda suka zo suka raba gidansu, suka ce ɗauki rabi, kasuwarsu su ɗauki rabi, matansu dubi wanda ta maka, ka sa ido ka kalla da kyau, saboda lokacin ba a sauke ayar hijabi ba, na fata an gane. Don haka ka kalla wanda ta maka ka zaɓa. Wanda aka haɗa Abdurrahman da shi ya zo ya ce gashi nan, Abdurrahman ɗauki. Abdurrahman ya kalle shi ya ce barakallahu laka fi ahlika wa malika, dullani ala suq. Wannan za mu iya cewa wannan theory ko formula na dullani ala suq, nuna min ina kasuwa take. To wannan shine fikirar da nake so matasan mu gaba ɗaya mu ɗauka. Ina kasuwa take, ina business opportunities suke, ina damammakin juya dukiya suke. Wannan ya kamata ya zama yaren da matasa suke yi a tsakaninsu: nuna mini kasuwa, dullani ala suq. Mu zama jikokin Abdurrahman bin Auf, mu zama jikokin su Sayyidina Umar, su Sayyidina Abubakar, waɗanda suka yi kasuwanci. Kada mu manta, ana gaya mana cewa lokacin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tare da yadda sahabbai suke son zama da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sahabi dan kar ya rasa damar kasuwa zai haɗa partnership, haɗaka da shi da makwabcinsa ko abokinsa. Wannan yana da 50,000 ya kawo, wannan yana da 50, sai su yi timetable: yau kai ka tafi kasuwa ka yi mana business, ni kuma in je makarantar Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk abin da Annabi ya karantar in je in koyo. In na dawo da daddare sai mu raba ribar karatu, ma'ana in baka duk abin da na samu na ilimi in biya maka, kai kuma duk abin da aka samu na riba mu raba biyu, ka bar rabi ka ɗau rabi. Galibi idan aka kawo wannan sai ka ji an ce wannan yana nuna maka yadda sahabbai suke son ilimi. A'a, wannan yana nuna maka abu biyu ne: yadda sahabbai suke son ilimi, kuma yadda sahabbai suke son su samu kuɗi na halal su rufa kansu asiri, ko ba haka ba? Domin duk abin da zai sa ka haƙura a cikin a wata, a cikin kwana 30, ka haƙura da gamuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam na kwana 15 ka tafi yin sa, wallahi wancan abu yana da muhimmanci, ko ba haka ba ne? To kuma abin da yasa ya haƙura da zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine neman kuɗi, neman ya rufa wa kansa asiri ta hanyar kasuwanci. To matasan mu dole sai sun ɗoru akan wannan. Ka sa a zuciyarka cewa in dai kai Ahlus sunna ne, to ba za ka yi tu'minuna bi ba'di sunnati wa takfuruna bi ba'din ba. Ahlu, in ka ce kai ahal, kai ba salafe ne ko salafiya za ka yi, to ba za ka zama cikin alladhina yu'minuna bi ba'di salafiyyati, ko ba haka ba? Wa yatrukuna, ba zan ce dai wa yakfuruna ba, ko ba haka ba? Yawa, ka ajiye wani salafiyar ba. Abubakar ya yi kasuwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kasuwa, ya yi partnership, ya yi mudaraba shi da Nana Khadija. Nana Khadija ta yi kasuwa kenan, ko ba haka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kiwo, kai baka yi kiwo ba, ka ce kai Ahlus sunna ne, ya ka ɗau wata sunnar ka bar wata? Sayyidina Abubakar yayi, Sayyidina Umar yayi, Sayyidina Uthman yayi, Abdurrahman bin Auf yayi, Sa'ad ibn Abi Waqqas, dukkan su wannan miliyoniyoyi ne. Talha ibn Abi abin cikin Talha ibn Ubaidillah, ko waɗannan dukkansu masu kuɗi ne cikin sahabbai. Sa'ad shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo duba shi bai da lafiya, ya ce ya Rasulullah, ban da lafiya, yayi tsanani. Amma point ɗin sai ya ce wa ana zu malin, kuma ka san ni mai kuɗi ne, ko ba ku gane ba? Kuma da Annabi ya zo magana sallallahu alaihi wasallam akan dukiyarsa, ya ce wa thuluthu kathir, kai ai kai dukiyanka 1 over 3 ma mai yawa ne, inda za a kasa uku, kashi 1 bisa 3 ma dukiya ce mai yawa. To dole mu canza tunaninmu dangane da wannan, yana da matuƙar muhimmanci. Zan ba mu misali na wani matashi wanda za mu ɗau darasi a ciki. Lokacin da muka gama digiri a jami'a, akwai colleagues ɗinmu wanda suka karanta business administration. Lokacin aka yi introducing course na entrepreneurship, lokacin aka sa masa suna small business, aka karantar da su.
Wani abokina sai yana gaya min, ya ce daga baya bayan mun jima mun gamu, yake ban labari, ya ce ai akwai colleague ɗinsa, shi wanda yake ban labarin was the best student a ajin business administration, su biyu suka zo with the best result, amma shi ya samu aiki a NNPC. Amma sai ke gaya min, ya ce akwai abokinsa ɗan ajinsu da ya gama digirinsa, an koya musu entrepreneurship, sai ce zai aiki da wannan ilimin. Da ya koma, ɗan Adamawa ne, yana komawa ya ce zai yi aiki da ilimin nan na small business, start a small business. Ya zauna ya duba a Adamawa mecece matsala da attention ɗin mutane bai kai kanta ba.